Allah gatan bawa, babi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Suna nan zaune suka fara jiyo hayaniya a bakin titin. Gaban Umma ne ya fara faɗuwa, tana tambayar kanta me ke faruwa take jin hayaniya haka. Kamar ba za ta je ba, can kuma ta miƙe ta nufi gurin. Tana zuwa ta ga an zagaye ana kallon wani abu. Ƙarasawa ita ma ta yi gurin, yayin da bugun ƙirjinta ya tsananta. Tana ƙarasawa gurin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ta gani kwance cikin jini, mota ta buge shi. Kanshi ya rabe gida biyu, ko ba a faɗa mata ba, ta san malam rai ya yi halinsa. Yanke jiki ta yi ta faɗi ƙasa sumammiya. Mutanen da ke gurin ne suka yo kanta, domin ba ta taimakon gaggawa. Ɗaukar ta suka yi suka sa ta a mota tare da gawar malam. Su kuwa su Amira suna zaune, jin shirin ya yi yawa ne ya sa Amira miƙewa ta kama hannun Ilham. Su ma suka yo hanyar titin. Zuwansu ya yi daidai da za a sa ummansu a mota. Da gudu Amira ta ƙarasa gurin tana kiran ummansu. Mutane ne suka juyo gare ta domin sun fahimci mahaifiyarta ce. Har an haɗa da ita a motar sun fara tafiya. Sannan ta tuno da Ilham da ke can gefen titi har za ta yi magana, sai kuma ta yi shiru. Saboda a tunaninta Ilham ba inda za ta je har su je su dawo. Tuna hakan ne ya sa ta mai da hankalinta kan ummansu wacce ke kwance rai a hannun Allah. Asibiti aka nufa da su. Umma emergency aka shiga da ita, yayin da malam kuma aka yi mutuware da shi. Ta gaban Amira aka wuce da shi, sai a lokacin hankalinta ya kai gare shi. Wani gigitaccen ihu ta saki ta yo kansa tana ihu. Likitoci ne suka riƙe ta, ita ko ihun kiran baba take. A haka har aka shige da shi ciki. Duk wani mai imani in ya ga Amira, sai ya tausaya mata. Malam ya rasu, ga Umma a emergency rai a hannun Allah. Da ƙyar nursing ɗin suka rarrashe ta ta yi shiru. Abinka da yaro, har wasa ta fara. Kwata-kwata ta manta da wata Ilham, hankalinta na kan Umma, tunda an ce mata babanta ya mutu. Sai can da magariba aka fito da Umma daga emergency zuwa ɗakin 'yan hutawa. Domin ita ma Umma a sanadiyyar faɗuwan da ta yi ta kamu da paralyze. Gaba ɗaya ɓarin jikinta ɗaya ya shanye har gefen fuskarta. Bayan an sa Umma a ɗakin ne, nursing suka kira Amira zuwa ɗakin likita. Tambayoyi ya fara yi mata, kama daga sunansu, daga ina suke, a wace unguwa suke. Da yake waɗanda suka kawo su su suka buge malam. Daga cewa bari su yi sallah suka gudu. Sunansu ta faɗi, sannan ta faɗi unguwarsu. Abinci likita ya sa aka bata, daga nan ya sa aka maida ita gurin ummanta. Gefen gadon ta zauna, sannan ta bi jikin ummanta da kallo har zuwa fuskarta. Ganin yadda fuskar ummanta ta sauya, ya sa ta sanya kuka tana jijjiga umman tana faɗin, "Umma." Gaba ɗaya ɗakin ba wanda bai tausaya wa Amira da ummanta ba. Tana nan har barci ya ɗauke ta a jikin ummanta. Bata farka ba sai da safe. Sai lokacin ne ta tuna da Ilham. Da gudu ta fito daga ɗakin tana ihun kiran Ilham. Karo suka yi da doctor. Ganinta a firgice ne ya sa ya riƙe ta yana tambayar ta me ke faruwa. Da ƙyar ta iya faɗa masa, da sauri ya ɗauke ta ya sa suka tafi gurin da yake ba nisa, amma ko da zuwansu ba Ilham ba alamarta, sai dai ƙullin kayansu. Juyowa suka yi jiki ba ƙwari bayan sun gama duba ko'ina na gurin ba Ilham. Asibitin suka koma, Amira na ta aikin kuka. Suna isowa asibitin, ɗakin da mama take suka nufa. Auna ta likitan ya fara yi, da mamakinsa, ya ga ba numfashi a tare da ita. Hankalin shi ne ya fara tashi. Yana gudun kar a ce ita ma babu ita. Awo na musamman ya shiga yi mata, sai dai ya makaro. Allahn da ya yi ta ya fi shi ƙaunarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da yake nanatawa. Zufa ce ta shiga keto mishi ta ko'ina. Dubansa ya kai gun Amira, wacce har yanzu kukan rashin ganin Ilham take yi. Tausayinta ne ya kama shi. Jan hannunta ya yi suka bar ɗakin, bayan ya rufe gawar Umman. Wasu likitoci guda biyu ya gani ya ba su umarnin a kai gawar Umma mutuware. Ofis ɗin shi ya shiga da Amira, bayan sun zauna ne ya fara magana. Ki yi haƙuri kin ji? Kowa da kalar ƙaddararsa.
Ke taki ƙaddarar ba ta da kyau. Amma ki gode wa Allah, kin ji? Kai kawai ta ɗaga masa, sabida bata fahimci me yake nufi ba, duba da ƙanƙantar shekarunta. Adires ɗinsu ya sake tambayar ta, ta sanar da shi. Jan hannunta ya yi suka sake fita. Kai tsaye unguwarsu ya je da ita. Wani maƙocinsu ya samu, mai suna Malam Sule. Bayan sun gaisa ne yake tambayarsa shin ko ya san wannan? Ya nuna Amira. Ɗaga kai Malam Sule ya yi ya ƙare mata kallo. Sannan ya ce ya san ta, 'yar gidan Malam Bukar ce. Ina fatan dai lafiya. Lafiya ƙalau, likita ya ba shi amsa. Daga nan likita ya koro masa bayanin abin da ya faru har da mutuwar Umma. Sai a nan Amira ta ji ummansu ita ma ta rasu. Kuka ta sa musu mai tsuma zuciyar duk wani mai imani. Shi kanshi Malam Sule kukan yake yi. Ya ƙara da faɗin, jiya-jiyan nan mutanen nan suka bar garin nan fa. Ya nuna gidan, ashe tsautsayi ne ya fitar da su? Kuka ya sake ɓarkewa da shi. Likitan ne ya katse shi da cewa, Malam, ba kuka za ka yi ba. So nake ka kai ni gidan mai gari in yi mishi jawabi saboda a san yadda za a yi da gawarwakinsu. Tashi Malam Sule ya yi gami da faɗin, biyo ni mu je gurin mai garin. Kama hanya suka yi, likita na riƙe da hannun Amira. A ƙafa suka je gidan mai gari, da yake ba nisa. Bayan sun gaisa da mai gari ne, suka yi mishi bayanin abin da ke tafe da su. Mai gari ba ƙaramin girgiza ya yi da labarin ba, duk da bai san Malam Bukar ba, amma ya tausaya wa rai. Shela ya sa aka yi a gari akan jama'a su zo fada za a yi jana'iza. Sannan ya miƙe ya bi doctor suka ɗunguma zuwa asibitin. Da isarsu aka saka gawarwakin a mota, bayan doctor ya gama ɗaukar hotonsu a wayarsa. Sannan ya yi cike-cike a fayil ɗinsu. Kai tsaye ƙofar gidan mai gari aka yi da su, wanda ya cika da jama'a. Cikin gida aka kai su aka yi musu wanka. Mai gari ya sallace su aka kai su gidansu na gaskiya. Wayyo rayuwa, kowa na gurin ya tausaya wa wa'innan bayin Allah. Sai addu'a ake musu na samun rahamar Allah. Bayan an yi addu'o'i ne, doctor ya ce zai wuce, sabida yana so zai tafi gida, don shi a cikin garin Kano yake, aiki ya kawo shi Wudil. Ya nemi mai gari da ya bashi Amira ya tafi da ita, don zamanta a garin zai dinga tuna mata danginta, tana shiga damuwa. Haƙuri mai gari ya bashi akan ya yi haƙuri zuwa a ɗan kwana biyu, saboda kar ya yi gaggawar bashi ita. Daga baya danginsu na gurin iyaye su zo neman su. Don haka ya yi haƙuri a ga abin da hali zai yi. Ba a son ran dakta ya tafi ya bar ta ba, wacce har izuwa lokacin da zai wuce kuka take yi. Ita ummanta, da ƙyar ya rarrashe ta bayan ya mata alƙawarin zai kai ta gurinta. Naira 10,000 ya ƙirgo ya ba mai gari akan a siya mata kayan sawa. Yana ya tuna da kayansu na bayan gari, don haka motar shi ya nufa ya je ya ɗebo kayan wanda ba wanda ya taɓa su, sabida ba wasu kayan kirki ba ne ba. Mai gari ya ba kayan sannan ya buƙaci da a adana su ko don gaba. Sallama ya yi wa mai gari ya wuce. Bayan tafiyarsa, mai gari ya sa aka shiga da kayan cikin gidan. Shi ma shiga ya yi riƙe da hannun Amira. Yana shiga matan shi suka yo kan shi, kowacce burinta ya ba ta ita. Saboda mai gari baya haihuwa, don haka dukansu ba su da 'ya'ya. Ganin in ya ce ga wacce ya ba, abin zai zama da rigima. Shi ya sa ya ce dukansu ya ba kowa, kowa yana da iko a kanta. Amira kenan, baiwar Allah. Jama'a, ina labarin Ilham ne? Ilham, tunda Amira ta tafi ta bar ta take tsaye a bakin titin, bata matsa ba, tana nan har kowa ya watse. Ba ta da alamar motsawa. Gungun wasu almajirai suka zo wucewa, sun dawo daga yawon bara. Suna zuwa daidai ita, kawai sai ta bi su. Don ita a tunaninta gidansu za su je. Tafiya suka yi mai tsayi, sannan suka iso wani ɗan ƙauye da yake suna da yawa. Shi ya sa ba su lura da ita ba. Tsayawa suka yi a bakin titi da alama tafiyar da suka yi sun yi ta ne don samun ragin kuɗin mota. Ba a ƙauyen za su tsaya ba. Wata mota ce ƙirar a kori-kura ta zo wucewa. Da sauri almajiran suka fara tsaida motar. Motar har ta gifta. Ina zuwa? Direban motar ya tambaya.
Kano, suka haɗa baki gurin ba shi amsa. Gyara fakin ya yi sannan ya fito ya buɗe musu ƙofar bayan motar. Da sauri almajiran suka fara hayewa kan motar. Har sun gama hawa, Ilham na tsaye, saboda ita ba za ta iya hawa da kanta ba. Direban ne ya waigo ya ganta a tsaye, a tunanin shi tafiyarsu ɗaya. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗauke ta ya sa ta a cikinsu. Bayan ya rufe ƙofar ne ya ce da su, kuɗin motarsu ₦50-50. Ba su Musa ba suka ce Allah ya kai mu lafiya. Zagayawa ya yi ya tada motar suka ɗau hanya. Tafiya suka yi mai ɗan tsayi sannan suka iso Kano. Fakin ya yi a gefen titi sannan ya sauko ya buɗe musu ƙofa. Kowa in zai sauka sai ya miƙa kuɗinsa har suka gama sauka. Ya rage saura Ilham. Sauko da ita direban ya yi sannan ya miƙa mata hannu alamar ta kawo nata kuɗin. Kallon shi kawai take da lumsassun idanuwanta wanda ko ba a faɗa ba yunwa take ji. Ganin ba ta da niyyar magana ya sa ya ƙyale ta ya shige motarsa ya wuce ya bar ta a gurin. Su kuwa dama almajiran sun daɗe da wucewa. Tana nan tsaye har aka fara kiran sallah. Duba da yadda garin Kano ya wadata da haske, don haka Ilham tafiya kawai take yi, ba ta tunanin komai. Mutane sai jefi-jefi motoci masu wucewa. Duk motar da ta zo wucewa, na cikin motar kallon mahaukaciya suke mata. Bare yanzu da ta cire hijab ɗinta a can inda ta sha kunu, gashin kanta a waje yake, gashi da yawa har gadon bayanta. Ta yi tafiya mai yawa har ta zo daidai gadar 'yan kura. A nan ta yada zango, a jikin gadar daga gefen titi. Bacci ne ya sake ɗauke ta a gurin. Ba ita ta farka ba sai da garin Allah ya waye. Shi ma ta farka ne a sakamakon hayaniyar mutanen da ta ji a kanta. Buɗe ido ta yi a hankali, sannan ta miƙe zaune tana kallon mutanen da kowa ya toshe hancinsa sakamakon warin kashin da take yi, domin kuwa kashi ta yi a kwance. Korarta mutanen suka fara yi, haka ta miƙe tana kuka ko tausayinta ba su ji ba. Wata bayarabiya har da marinta tana hankaɗa ta. Jin saukar marin a kumatunta ne ya sa ta sakin kuka mai tsanani, gami da kwasawa da gudu. Ai tana fara gudun mutane suka fara dariya, saboda gudun abin dariya ne, ko ni na so na dara, kawai don na san wace ce Ilham shi ne ya hana ni darawa. Gudu ne irin na guragu, tana fara gudun ta faɗi, kanta ya ji ciwo, amma bata damu ba, burinta kawai ta gudan ma matar, domin tunda ta zo duniya ba a taɓa marinta ba sai ranar. Sai da ta ci gudunta mai isarta, wanda duk inda ta wuce da gudun, dariya jama'a ke yi, don gudun abin dariya ne. Sannan ta tsaya tana haki, yunwa ta fara ji, don haka ta fara neman abinci ta hanyar bin guri-guri tana kuka. Ƙofar wani restaurant ta tsaya tana kuka, to a ciki akwai customers suna breakfast. A cikinsu akwai wanda ya fara amai sabida ganin Ilham. Da yawa daga cikinsu ma fita suka yi suka bar abincin. Ganin hakan ya sa matar mai gurin tasowa ta kama Ilham da duka. Bata bar ta ba sai da ta yi mata shegen duka. Sannan ta koma ciki, ta ɗauko ruwan wanke-wanke ta kwarara mata. Zuwa lokacin in ka kalli Ilham ba za ka ce ita ba ce, sabida gaba ɗaya fuskarta ta kumbura saboda duka. Matar ce ta fara bala'i, don ubanki gobe ma ki ƙara zuwa ƙofar shagona, ki koran min customers. Mayya kawai, wuce ki bani guri. Ilham na kwance a gurin saboda jikinta ya yi tsami, ga yajin ruwan da ta watsa mata ya shigar mata ido, da duk inda ta ji ciwo. Kuka kawai take yi. Ganin Ilham ba ta da niyyar tashi ya sa matar jan ta a ƙasa. Sai da ta yi nisa da ita sannan ta wurgar da ita cikin wata kwata. Allah sarki Ilham, marainiyar Allah. Bayan shekara 2, zuwa wannan lokacin duk wanda ya san Ilham ba zai gane ta ba, saboda gaba ɗaya ta koma tamkar mahaukaciya saboda datti. Gashin kanta ma ya danƙare a kanta kamar ba ta da shi. Rayuwa ce take yi mai cike da tausayi, sabida ko abincin da za ta ci yanzu ya koma sai dai ta bi bola ta samu. Hakan ne ya sa duk wanda ya ganta ya ga mahaukaciya. Har yanzu a titi take kwana, ko kangon da ba a gama gina shi ba. Yanzu shekarunta 13, kuma a wannan lokacin ne Allah ya kawo mata jinin al'ada.
Wayyo Allah na! Gaba ɗaya jinin ya gama ɓata mata jiki, sabida jinin irin mai Russian ɗin nan ne. Ga azababben ciwon mara, wanda in ya murɗa mata sai dai ta yi ta birgima har Allah ya yaye mata. Kuma ko da jama'a sun ga tana birgimar, babu mai bi ta kanta, don a zatonsu duk a cikin haukan ne. Shi ya sa yanzu warin da take yi na musamman ne, ko ina ta bi korarta ake yi. Babu mai jin kanta. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.